Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi, ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi, saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited, domin sauko da naku.
Na ga zaman wahalan duniya ga mutane Allah. Wani rashin uwa, wani rashin uba a gare su ya Allah. Ko wani tsuntsu kukan gidansu yake yi ya Allah. Yau duniya wahala in baka da nera ya Allah. Zambo ne, makirci su ne jagora. Ambatan Allah, annabin Allah, don mu samu rabo. In kana da rabo ko kana wahala, roƙi Allah, zai gushe wahala. Ambatan Allah, annabin Allah, don mu samu rabo. In kana da rabo ko kana wahala, roƙi Allah, zai gushe wahala. Ni na tuno da waɗanda ni suka raine ni Allah. Nai jinjina mai dubin girma gare su ya Allah. Laifin so na zama daga sai ku yafe ni ya Allah. Ya jama'a 'yan uwa, sai mu danƙe amana ya Allah. Sabo ne zaman lumana, ya jama'a mu gane. Ambatan Allah, annabin Allah, don mu samu rabo. In kana da rabo ko kana wahala, roƙi Allah, zai gushe wahala. Ambatan Allah, annabin Allah, don mu samu rabo. In kana da rabo ko kana wahala, roƙi Allah, zai gushe wahala. Ya Allah, Allah, ya Allah. Ya Allah, Allah, ya Allah. Jama'a ni na ce, gaskiya ɗaya ce, addu'a muna ce, Allah sa mu dace, Allah sa mu dace, Allah sa mu dace. Ambatan Allah, annabin Allah, don mu samu rabo. In kana da rabo ko kana wahala, roƙi Allah, zai gushe wahala.
Triple impact as the Kannywood gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Amart Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai, wato tun da na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka dawo ka ce kana sona. To gaya min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Magana ce akan soyayya.
Wai in tambaye ku, me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce bata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan wani irin abu ne haka?
Baki isa ba.
Bilkisu. Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.
Wato ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a cikin fina-finan Turawa yana faruwa a zahiri ba. Kaga wani bala'in da ka san a hurufin ba.
Trailed, trapped, abducted, assaulted, molested, and discarded. Bilkisu.
Dama na gaya ma za mu wuce. Ba wani shege ba.
Menene amfanin aikata irin wannan tabargaza a cikin rayuwa? Ka taimaka min, wallahi ba na so in mutu yanzu.
Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Uncompromising, unbending, unrelenting, undeviating, and unstoppable. Bilkisu. And Aisha Tijani's film, story Aisha Tijani, screenplay Nasir Alkanawi, associate director Ahmad A. Bifa, Bilkisu. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Bilkisu.
Taimaka min, za ta kashe ni. Wallahi kashe za ta yi.
Mara lafiya?
Ba lafiya, ba lafiya. Ba lafiya.
Bilkisu. Revenge is a dish best served cold.